إلا حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها. حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا. حياتي كلها لله.
أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، جماعة masu kallonmu a daidai wannan lokaci, ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai taken Bayin Allah Nagari, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Shiri ne wanda zai riƙa zuwa muku a wannan tasha mai albarka, ma'ana tashar Wisal Hausa TV. Har wala yau kuma shiri ne wanda insha Allahu za mu tattauna a cikinsa akan bayin Allah nagari, tun daga siffofinsu, matsayinsu da darajarsu, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Ƙur'ani, kuma ya yi kira zuwa ga asiffantu da wannan siffofi. Kamar yadda muka sani, Alƙur'ani littafin Allah ne Subhanahu wa ta'ala wanda yake la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Littafi ne mai daraja, mai matsayi na musamman, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko manzon tsira sallallahu alaihi wasallama da shi, ya sanya shi kuma shiriya da haske ga rayuwarmu gaba ɗaya, kuma jagora wanda zai kai mu zuwa ga gaci, zuwa ga yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Littafi ne gagarabadau wanda duk wata shari'a da bawa yake nema Allah ya kimtsa a ciki. Duk wani ko wata faɗakarwa da nuni da za a yi ma bawa akan ya guji wani abu wanda zai iya cutar da shi ko ya kawo masa matsala a cikin rayuwarsa ta yau da gobe kiyama in ya koma ga mahaliccinsa, Allah Subhanahu wa ta'ala bai ban mana komai ba sai da ya ambata, kamar yadda ya ce ma farratna fil kitabi min shay, ma'ana babu abin da muka bari wanda ba mu ambata ba a cikin wannan littafi mai albarka, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa. Yana da kyau kafin mu shiga kai tsaye ga wannan maudu'i ko kuma abin da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri na abin da ya shafi bayin Allah na gari da siffofinsu kamar yadda ya zo a cikin Ƙur'ani, yana da kyau mu tattauna a taƙaice akan na farko, suwaye bayin Allah nan da ake ta magana a kansu? Suwaye bayin Allah? Kafin nan kuma wane ne bawa a lafazi, wane ne bawa kamar yadda ya zo a cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala? A ƙur'ani duk sanda ka ji an ambaci kalmar bawa, ma'ana kalmar abd kenan a Larabci, da ainun da ba'un da dalun, al'abd, sawa'un lafazi ne shi kadai, ma'ana mufradi kenan, ko lafazi na jam'i, so yakan wannan lafazin yakan zo da ɗaya daga cikin ma'anoni guda huɗu. Ma'ana ta farko, za ka iya ganin lafazin abd, lafazin bawa a cikin ƙur'ani ya zo da ma'anar bawa abin mallaka, ma'ana kishiyar ɗa kenan.
Bawa abin mallaka wanda yake kishiyan ɗa. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء. Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misali akan bawa wanda yake abin mallaka. Kaga ya zo tare da fayyace ma wani irin bawa ake nufi a nan, aka ce al'abdul mamluk, ma'ana bawa wanda yake abin mallaka. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya faɗa a wani waje a cikin littafinsa har wala inda yake cewa wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, ma'ana bawa wanda yake bai da komi amma bawa ne mumini, to a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya fi daraja akan ɗa wanda yake mushriki ko kuma wanda ya bijire ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'ana ta farko, ko ita ce ma'ana ta farko wacce lafazin bawa ya zo da ita a cikin ƙur'ani. Ma'ana ta biyu ita ce lafazin abd ko bawa ya zo a cikin ƙur'ani yana nufin musulmi ko kuma miƙa wuya zuwa ga abin da ake kira gare shi. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ce musu ya Muhammad, in dai da gaske ne tabbas Allah yana da ɗa, to fa ana awwalul abidin, ni ne na farko wanda zai fara miƙa wuya ya sallama ya yadda da cewa hakan ne. Wannan ɗaya ne daga cikin fassarori da malamai suka yi ma wannan aya. Ma'ana ta uku wacce lafazin bawa ya zo da ƙur'ani ya zo da ita shine bawa ana nufin kalmar bawa ta ƙunshi ma'anar mumini, ma'ana bayan ya kasance musulmi to ya zama mumini, wani mataki na musamman wanda yake tabbatar da kusancin wannan bawan na Allah ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma siffantuwarsa da wasu siffofi wanda suka keɓance shi ko suka bambance shi da sauran mutane. Wannan za ka same shi da yawa a cikin Ƙur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama, har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bayin Allah managartan bayi su ne wanda yamshuna 'ala al-ardi hauna, suke tafiya akan bayan ƙasa cikin natsuwa da kwanciyar hankali da siffantuwa da duk wata siffa ta mutanen kirki, mutane managartan bayi. Wasu wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Sannan kuma yana daga cikin siffofinsu shine idan jahilai suka neme su da rikici ko kuma tashin hankali, qalu salama, sai su ce musu a'a, mu ba masu neman rikici ba ne, ba masu son tashin hankali ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayanin ko ambatan siffofin wa'annan muminai har zuwa ƙarshen ayoyin na ƙarshen suratul Furqan. Hakanan har wala yau a wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wadhkur abdana Dawuda dhal aid innahu awwab, lokacin da yake magana akan annabi Dawud da matsayi na musamman da annabi Dawud ya kai gare shi a wajen mahaliccinsa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da wadhkur abdana, yake cewa ka ambaci, sai ya siffanta shi da abdana, ma'ana bawanmu. A nan bawa ne na matsayi na musamman wanda ba kowane bawa ba ne yake samun irin wannan matsayin. Irin wannan matsayin shine ko fiye da shi Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa akan manzanmu sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam, sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Nan kaga bawa a nan bawa ne wanda ya taka wani matsayi na musamman wanda sauran bayi ba su samu irin wannan matsayin ba. Ba Bawa na huɗu ko kuma ma'ana ta huɗu wacce lafazin bawa ya zo a kanta a cikin Ƙur'ani shine gaba ɗaya halittun Allah subhanahu wa ta'ala dukkansu za ka iya ce musu bayi ne na Allah, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in kullu man fi samawati wal ard illa atir rahman abda laqad ahsahum wa addahum adda. Yace gaba ɗaya dukkan halittun Allah wanda suke sammai bakwai gaba ɗaya da sammai tun daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, dukkan bayi da suke wannan sammai da ƙasai za su zo ranar tashi alkiyama suna siffantuwa da kasancewansu bayi na Allah subhanahu wa ta'ala masu miƙa wuya gare shi. Kaga nan ma'ana ce wacce ta sha bamban da sauran ma'anoni da suka gabata kamar yadda muka ambata. A taƙaice yan uwa, wannan su ne ma'anoni guda huɗu wanda lafazin bawa ya zo da shi ko suka zo, ma'anonin da suka zo a cikin Ƙur'ani wanda suke fayyace mana bawa na farko da bawa na biyu da bawa na uku da bawa na huɗu kamar yadda muka ambata. Abin tambaya a nan shine wani bawa ne daga cikin bayin Allah da muka ambata guda hudun nan wanda zai kasance maudu'i ko kuma abin tattaunawarmu a cikin wannan darasi? Kai tsaye kowa zai iya ba da ansa da cewa bawa na uku wanda muka ambata, ma'ana bawa mumini wanda ya siffanci da wasu siffofi na musamman wanda wannan siffofin suka ɗaga matsayinsa da darajarsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wa'annan bayin su ne za mu tattauna a kan siffofinsu a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Za mu ambaci abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ko siffofin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a kansu, wanda ishara ce da kira da nuni ga reni ga kai ko ke mai kallon mu a daidai wannan lokaci da cewa mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi koyi da wannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ambaci siffofinsu a cikin littafinsa mai albarka. Bayan nan zai yi kyau mu san irin matsayi da daraja da falala da bayan Allah nagari suke samun kansu a kai lokacin da suka siffanci da siffofin da za mu zo mu bayani a kansu a shirinmu na gaba. Kaɗan daga cikin gajiyan da bawa na Allah yake samu sakamakon siffantuwarsa da siffofi, managartan siffofi da siffofi na alasan barka da abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya ga cewa bawansa ya siffanta da su. Kaɗan daga cikin gajiyar da bawa zai samu shine abu na farko, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi kariya ta musamman da kulawa. Ma'ana Allah zai jibinci al'amarinsa, wanda duk lokacin da bawa ya gamo da katar Allah ya jibinci al'amarinsa, to ma'ana babu taɓewa, babu asara, babu nadama a cikin rayuwarsa ko ta sisin kwabo. Ko da ko bai da ko sisi, to yana da wani matsayi na musamman wanda yake mai kuɗin duniya ko da ya mallaki komi na duniya ba zai taɓa kaiwa ga irin wannan matakin ba a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, illa face in ya siffanci da irin wannan siffan da wannan bawan ya siffanta da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ce mana lokacin da yake ba mu labarin abin da ya faru na tattaunawa tsakanin shaidan lokacin da aka umarce shi da ya sujada ga Annabi Adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da tabbaci da lamuni ga bayinsa cewa lallai inna ibadi laysa laka alaihim sultan.
Lokacin da shaiɗan yake cewa lallai zai dage damtse, zai bi duk wata hanya da duk wata kafan da zai yi ƙoƙari ya ga ya kutsa zuwa ga bayin Allah domin ya ɓata zukatansu, ya ɓata imaninsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Ka sani cewa lallai bayina, kaga nan managartan bayi wanda suka taka matsayi na musamman kenan, laisa laka alaihim sultan, ba ka da ta cewa akan imaninsu, ballantana hakka yi tasiri akan alaƙarsu ingantacciya tsakaninsu da mahaliccinsu. A nan idan ka lura za ka lura da wani abu wanda lafazin wannan ayar yake hukuntawa. Wannan shine jinginawar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma bayin nasa zuwa ga kanshi. Ma'ana ya ce inna ibadi, ya jingina su zuwa gare shi. Wannan idafatu tashrif ne wa takrim, ma'ana jinginawa ta girmamawa da nuna cewa suna da wani matsayi na musamman wanda wannan matsayin yana hukunta girmama su da jibintan al'amuransu da kuma kare su daga duk wani abin da zai zama barazana ga rayukansu, barazana ga dukiyoyinsu, barazana ga addininsu a matakin farko. Abu na biyu ko na uku daga cikin gajiyar da su irin wa'ancan bayi managarta, ma'ana bayi na Allah suke samu, shine Allah subhanahu wata'ala yana ba su kwanciyar hankali da samun natsuwa a cikin zukatansu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah yake cewa duk wanda ya aikata aikin alkhairi, sawa'un namiji ne ko mace, tare da cikakken imani da miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ce to fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, lallai za mu raya shi rayuwa ingantacciyar rayuwa, rayuwa managarciyar rayuwa, rayuwa wacce take abin sha'awa, abin kwaɗayi ga duk mai hankali wanda ya san abin da yake yi. Kaga wannan a gidan duniya kenan. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sannan in sun koma ga Allah subhanahu wataala ranar tashi alkiyama, Allah zai saka musu da mafificin aiki, mafificin sakamako fiye da yadda suka bauta ma Allah subhanahu wataala. Kaga wannan zai nuna ma matsayi da daraja wanda bayin Allah managarta suke takawa tun a gidan duniya kafin su koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin har walayo gajiyar da bayin Allah suke samu shine Allah subhanahu wa ta'ala yana cire musu damuwa, yana cire musu kunci, yana cire musu firgici, yana cire musu tsoron duk wani abin da ake jin tsoro a rayuwar nan. Saboda me? Saboda su zuciyarsu tana nan ta ta'allaka ne da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun jibinci duk wata ibadar da za ta kusantar da su zuwa ga Allah, ba su bijire ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, duk wanda ya bijire ma ambatona da ibadojina da duk al'amarin da umarnin da ne umarni da shi, to wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, Allah ya ce lallai yana da wata rayuwa wacce take cike take da kunci da damuwa da ɗimaucewa da firgicewa. Komin natsuwa ta zahiri da kake ganin yake da ita, to akwai azaba, jiƙaƙƙiyar azaba wacce take ɗumama jikin shi a cikin zuciyarsa. Allah ya kare mu. Yana daga cikin gajiyar da bayin Allah managarta suke samu, shine Allah subhanahu wa ta'ala yana kiyaye zuriyarsu ko da bayan sun bar gidan duniya. Saboda me? Saboda siffantuwarsu da siffofi masu kyau, siffofi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a siffanta da su. Abin da ke ƙara tabbatar zai tabbatar ma da wannan shine kissan Khidir da Musa alaihi salam da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Suratul Kahf, inda Khidir ya ga wata katanga tana gab da ta faɗi, sai ya zo ya daidaita ta, ya miƙar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari lokacin da Annabi Musa ya tambayi Khidir me yasa ya tayar da wannan katangan, duk da lokacin da suka zo shiga gari suka nemi mutanen garin su ba su masauki, su ba su haƙƙin bakuntaka, amma mutanen garin suka ƙi. Amma duk da haka wannan bai hana Khidir da ya shiga cikin gari ya ga wannan katangar za ta faɗi ba ya gyara ta ba saboda wata maslaha. Wannan maslahar ko hikima a nan ita ce wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari cewa wannan katangar da Khidir ya tayar da ita, ma'ana bai ma mutanen gari sakayya da irin abin da suka yi mai ba. To abin da ya sa shine ligulamaini yatimaini fil Madinati, katangar ko wannan kangon na wasu marayu ne su biyu wanda suke zaune a cikin wannan garin. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin wannan katangar ko kangon akwai wata ajiya ko wata taska da mahaifinsu ya aje musu akan cewa idan suka taso suka girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna musu inda wannan ajiyar tasa take wanda ya musu, ya kasance sun ciro sun yi amfani da ita. Sai Allah ya ce wa kana abuhuma saliha. Wannan shine abun da ya kamata mu faɗaka zuwa gare shi. Wa kana abuhuma saliha, kuma babansu shi wanda ya wannan ajiyar ya kasance managarcin bawa, mutumin kirki. Wannan malamai suka ce shi ne hikimar, ko ita ce hikimar da ta hukunta Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da dawwamar wannan ajiyar da aka yi a ƙarƙashin wannan katangar, har Allah ya sa Khidir ya zo ya tada katangar zuwa lokacin da za su girma su ci gajiyar wannan ajiyar da mahaifinsu ya musu. Abun nufi a nan a taƙaice shine mu fahimci tasirin mahaifi idan ya zama na mutumin kirki, ya zama bawan Allah nagari, tasirin wannan kasancewarsa bawan Allah a kan zuriyarsa da tsatsansa da za su zo a bayansa. Bayan haka abu na biyar ko na shida wanda gajiyar da bawan Allah managarcin bawa zai samu ta sanadiyyar kasancewansa bawan Allah shine Allah subhanahu wa ta'ala yana wanzar da ambatansa a bayan ƙasa. Ma'ana a sa ma rayuwarsa albarka, duk abin da ya yi komun ƙanƙantan shi sai ya zama na ya wanzu, ana ganin girman shi, ana ganin ƙimar wannan abin da ya yi. Shi yasa a cikin tarihin annabawa za mu ji da yawa in Allah ya ambaci wani annabi sai a ce wata rakna alaihi fil akhirin, wata rakna alaihi fil akhirin. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da ambatansa a bayan ƙasa. Wannan ita kanta ni'ima ce ta musamman wacce ya kamata mu gogoriyo, mu dage damtse, mu samar da karsashi a jikinmu domin mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun siffanci da siffofin bayan Allah nan da muke magana a kansu, ko ma samu irin wannan falala da matsayi na musamman. Bayan haka yana daga cikin gajiyar da bawan Allah yake samu lokacin da ya siffanci da siffofin da za mu zo mu magana a kai shine Allah yana bashi kwarjini da cika fuska. Saboda me? Saboda zuciyarsa cike take da imani da hasken yarda da Allah subhanahu wa ta'ala da cikakken tauhidi da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. To kuma duk zuciyar ko kuma duk jikin da ya Ƙunshi irin wannan zuciyar, babu yadda za a yi irin wannan zuciyar ta ji tsoron wani abun halitta ko kuma ta kasance ta kauce ma gaskiya saboda wani abun kwaɗayin wani abun duniya ko kuma wani matsayi wanda yake na wani takaitaccen lokaci. A taƙaice, bawan Allah yana samun kansa a cikin matsayi na kwarjini da cika fuska duk inda yake. Wannan kuma yana samo asali ne da ƙarfafawar da Allah yake masa, da jibintar al'amarinsa da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi, da kuma kulawa ta musamman da Allah Subhanahu wa ta'ala yake ma bawansa. Kamar yadda muka sani, a tarihi akwai Alhajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ɗaya ne daga cikin masu wanda suka yi mulki a tarihin musulunci, wanda yake ya shahara da kashe bayin Allah managartan bayi da ɓanna a cikin al'umma. Daga cikin abin da ke da alaƙa da maudu'in da muke magana a kai, ma'ana kulawa da jibintan al'amarin bayi da Allah yake yi duk sanda bawa ya zamana ya taka irin wannan matsayi na musamman, shine lokacin da Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya ce a kira masa al-Imam al-Hasan al-Basri, shahararren malami na musulunci, Allah ya masa gafara. Hajjaj ya sa a kira shi domin ya kashe shi, kamar yadda ya saba yi da malamai da mutanen kirki da sauran al'umma a cikin gari. Lokacin da Al-Hassan al-Basri ya shigo fadar Hajjaj, an riga dama an sa mai kashe mutane ya shirya domin yana zuwa za a kashe Al-Hassan al-Basri. To amma kafin Hassan al-Basri ya shigo, yana shigowa sai ya yi motsi da baki, ma'ana addu'a ce ya yi, yake cewa: "Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka ka sanya wannan barazanar da azabar da duk wani halin ƙaƙanikayi da Hajjaj zai sani a ciki, ina roƙonka ka sanya shi ya zamana sanyi da aminci a gare ni, kamar yadda ka amintar da Annabi Ibrahim alaihi salam daga wutan da kafiran zamaninsa suka ruruta suka sa shi a ciki." Shigowar al'imam al-Hassan al-Basri ke da wuya, kawai sai majalisar Hajjaj ta canza daga shirin kashe shi, sai ga Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya tashi ya je ya yi lale marhaban da Al-Hassan al-Basri, ya zaunar da shi mazauni na alfarma da girmamawa, ya tambaye shi: "Me kake so umma?" Kaza kaza. Ya suka gama, ya tashi ya rako shi har bakin farfajiyar fadarsa, suka yi sallama. Mutane da shi kanshi mai kashe mutane, wanda shi Hassan, wanda Hajjaj yake wakilta domin ya kashe mutane, ya yi ta suka yi ta mamakin menene sirrin canjin da aka samu daga ƙoƙarin da Hajjaj ya yi na kashe shi zuwa ga lale marhaban da ya yi da shi da kuma girmama shi da ya yi na musamman, wanda ya saba ma abin da aka kira shi domin shi. Suka garzaya suka tambayi Imam al-Hassan al-Basri, sai ya faɗa musu ga abin da ya faɗa lokacin da suka ga bakin shi yana motsi. Da wannan ne malamai suke cewa wannan yana nuna ma cewa duk sanda bawa ya gasgata Allah Subhanahu wa ta'ala, ya yi ƙoƙari ya siffanta da siffofi na musamman wanda managartan bayi suke siffantuwa da su, to Allah zai ba shi kulawa ta musamman, zai ba shi kariya daga duk wani abin da zai firgita shi, daga duk wani abin da zai tsorata shi. Allah, muna roƙonka ka sanya mu daga cikin bayinka managarta. ‘Yan uwa, za mu so mu ji bayan wannan romo da muka ambata da falaloli da matsayi na musamman wanda Bayin Allah na gari suke samu a gidan duniya da lahira. Na san zukata cike suke yanzu da ƙoƙarin cewa su ji menene wannan siffofin na bayan Allah managarta kamar yadda Allah ya ambata a cikin Ƙur'ani. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin da ni da kai a shirye muke da mu bi tafarkin bayin Allah na gari? In mun ji siffofin, mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun aiwatar da su, mun ciro su daga duniyan ji zuwa ga duniyar aiki domin mu sami irin wancan falala da romo da muka ambata. Siffofin nan insha Allahu ta'ala su ne za a ji su tare da mu a cikin shirinmu na gaba insha Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كلها لله، فلا مولى لنا إلا، حياتي كلها لله، فلا مولى لنا إلا.
أحب الله جل علاه ومن حبي له أخشى.
حياتي كلها لله.
أصون النفس أحميها بنور الله أهديها.